Aminiya ta ce kashi na huɗu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi na ke karanto mu mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Adil ne zaune cikin gidansu Zina a falon baki yana jiran zuwanta, duk da baya kallon ƙofa, ƙamshin turaren ta ya ji yasa ya san ta ƙaraso. Da murmushi ya ɗago ya kalle ta, amma ga mamakin shi ba ita ya gani ba, mai ce cikin wani riga da wando yan kanti. Ta ce, "Barka da hutawa." Ya amsa da "Yauwa, ya kike?" Cikin lallausan muryarta ta amsa da "Lafiya, kaifa?" A daidai lokacin Zina ta shigo, ganin Maisha a wajen yasa ta tsaya tare da mata tambayan, "Yaushe kika shigo?" Ta ce, "Yanzu, ban daɗe ba, na ga falon nan a buɗe, na ɗauka kina ciki sai na nufo nan, ashe baki riga kin iso ba." Suka samu waje suka zauna. Adil ya kafe Zina da ido. Maisha tana lura da shi, duk sai ta ji wani iri tun da take wannan ne rana ta farko da ta fara kishi da Zina, sannan kuma rana ta farko da ta yarda za ta iya komai don ta samu Adil, sai a yanzu ta ƙare mishi kallo. Adil namiji ne wanda ya haɗu, shi ba dogo ba kuma ba za ka kira shi da gajere ba, sannan idon shi ma kan shi abin burgewa ne, dan in ka kalla idon shi kamar mai jin bacci, sexy eyes, gashi yana da babba ɗan ƙirji, gashi yana da haske kamar Balarabe. Zina ce ta katse ta tare da faɗin, "Maisha, ya kika yi shiru?" Ta yi firgi ta ce, "Ina jin ki." Zina ta kafe ta da ido ta ce, "Wai mai kike tunani haka?" Ta ce, "Babu komai." Adil ya ce, "Zina, ya maganan mu?" Ta ji gabanta ya faɗi, ta yi shiru. Ganin haka ya ce, "Zina, please ki min magana." Ta ce, "Adil, na faɗa maka tun farko ƙudurina akan karatu, ba ni da burin in yi aure yanzu." Ya kalli Maisha ya ce, "Please ki sa baki, Maisha." Har ga Allah ta ji daɗin jin amsan Zina, amma a fili sai ta ce, "Haba Zina, aure ai shine darajar ya mace, kuma babu abin da ya fi mamace mutunci face yau a ce tana ɗakin mijinta, kuma ko da karatun zaki, idan kina da aure za a fi mutunta ki. A da ina tunanin kamar mahaifina bai man adalci ba na san in yi aure daga na kammala secondary school, amma da na yi nazari akan abin sai na ga wannan shine babban gata da ya nuna min." Tunda Maisha ta fara magana, Adil ya kafe ta da ido tare da mamakin jin irin wannan kalama a bakinta, ya ji ta burge shi. Zina ta ce, "Maisha, haka ne, amma kawai bana ra'ayi ne." Jin haka Adil ya tashi tare da faɗin, "Okay, babu damuwa, in dai kin canza ra'ayi zaki iya nema na." Ya bar gidan ta bishi da kallo. Maisha na ta jin daɗin abin da ya faru yau, tabbas ta san halin Zina, in dai ta ce abu da wuya kuma ta canza. Lokaci ɗaya wani haushin Zina ta ji yana shiganta tare da faɗin, "Zina, ba kyau kika fi ni ba, sai dai ki nuna min hasken fata, hasali ma da kaɗan kika fi ni haske, kowa ya ce ke ki su jiba a faras yadda ya mutu a kanta, yaro haɗaɗɗe, sai dai matsala ɗaya, ba shi da hali. Ga Adil shi ma kowa ya ce ke, why not me? Dole sai na samu Adil at any cost." Wasa wasa yau satin Adil 2 baya zuwa wajen Zina, in ta kira shi kuma sai ya ga dama yake ɗauka, ko da ya ɗauka ɗin ma tambaya ɗaya yake mata, "Kin amince?" Ta ce, "Adil, kamar haƙuri." Baya bari ta ƙara sai ya kashe wayan. Ta yi bala'in shiga damuwa, tabbas tana son Adil amma ba za ta iya yarda da ƙudurin shi ba. Tana burin ta ya karatu mai zurfi kafin aure, domin tana ganin in ta yi aure da wuya ta samu cikin burinta. Yau Monday, Zina ta Abda suna ɗauke da kayan school. Abda ta kalli Zina ta ce, "Yau ke zaki kai ni school, please?" Zina ta mata harara ta ce, "Tunda ni shi direba ko gwar ma ki nemi mai kai ki." Jin muryan Daddy din suka yana faɗin, "Zo mama na, ni da kaina zan kai ki." Ta yi dariya cike da jin daɗi, ta nufi da haifin nata tana yi ma Zina gwalo. Zina ta ce, "Ina wasa da ke ko?" Daddy ya dariya ya ce, "Haba Zina, mai mama na ta yi miki da safen nan kike mata haka?" Ta dan turo baki irin na shagwaba ta ce, "Daddy, kana taking side ɗinta ko?" Babu komai. Ya karasa kusa da ita ya ce, "No Zina, dukan ku ina tare da ku." Jin haka yasa ta ma Abda gwalo ita ma, ganin haka yasa Abda ta sa kuka. Zina ta fita da sauri tana dariya. Daddy ya kalli Abda ya ce, "La, kuka zaki sa?" Ta ce, "Ke raguwa ce." Jin haka yasa ta yi shiru. Ya ce, "Mu je in kai ki sai in wuce office." A lokacin da Zina ta kai school, a tare suka yi parking ita da Afras. Ya yi sauri ya fito ya buɗe motar ta ya ce, "Fito mu shiga tare mana." Ta sakar mai harara. Ya yi dariya ya ce, "In kika ɓata rai kin fi kyau." Ta yi tsaki ta ce, "Wallahi Afras kana da naci, wa me zan maka ka daina kula ni?" Ya ce, "Babu, babu, don komai zaki min ba zan daina kula ki ba, tunda ina son ki kuma ke zan aura." Ta saki dariya tare da tafa hannu ta ce, "Aiko maza, aiko maza sun kare, wallahi ban auren ka, balle ma kai ba namiji ba ne, ina maka kallon dan daudu ne." Tana faɗin haka ta wuce. Ran shi ya mugun ɓaci ya ce, "Sai na nuna miki ni a cikin maza ma daban nake." Ya cije lips, ya cije leɓe, "You will regret it wallahi Zina, ko ta wani irin hali sai na same ki." Shi ma ya shiga cikin school ɗin. Wasa-wasa yau wajen wata ɗaya.
Adil yana fushi da ita, ga Maisha ta rasa gane kanta. Ta gefe ɗaya kuma gashi za su fara exam, duk tunani ya mata yawa, ga Afras irin abubuwan da yake mata yayi yawa. Zina ta kalli Maishi ta ce, "Mu je study room mu yi karatu." Maishi da ɗan ya musa fuska ta ce, "No, ki je, kaina yana min ciwo." Zina ta yi ɗan sururu tana kallanta, ta ce, "Mu je ki sha magani mana." Ta ce, "Ki bar ni please Zina, I'm okay." Ganin haka Zina ta fita ta nufi study room ɗin tare da tunanin mai ke damun Maisha kwana biyu. A lokacin da ta ƙarasa ta ga Afras a ƙofar study room ɗin shi da wasu abokan shi. Ta ɗaura fuska ta nufi ciki, shi ma bai kula ta ba, hakan ya mata daɗi. In ta tuna ya kusa barin school ɗin ma sai ta ji wani farin ciki. Maish ce zaune a cikin Millennium Park tana jiran Adil, tana shan drinks. Bata wani daɗe ba ya zo. Bayan ya zauna ya kalle ta babu yabo babu fallasa ya ce, "Maisha, lafiya kika ya kira ni nan, ko Zina ta amince ne?" Ta ɗan ya masa fuska jin an kira sunan Zina, ta ce, "No, na ma ina son magana da kai ne." Ya ce, "Okay, ina sauraron ki." Ta ɗan saki murmushi ta ce, "Adil, kan yanzu kana ganin zaka tsaya jiran Zina har sai ta kammala karatunta?" Ya ɗan yi shiru can ya ce, "Ba zan iya ba wallahi Maisha, Alhaji na ya dame ni yanzu ma yaban nan da wata ɗaya in kawo mata ko ya aura min duk wacce ya ga dama. Please Maisha, ki Zina magana ko za ta tausaya min. Wallahi ina son Zina, kullum da tunaninta nake kwana nake tashi." Maisha ta ce, "In dai Zina ce ba za ta amince da kai ba, tana da kafiya, babu yanda ban yi da ita ba amma ta ki yarda, sai yasa na kira ka in shawarce ka." Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Adil, ni ma mahaifina ya ce in gama secondary school zai min aure." Ya ce da haka ya ce, "Good, haka yana da kyau ai, domin shi ne ya dace da ya mace gidan mijinta." Ta ce, "Haka ne, to amma akwai matsala." Ya ce, "Na me kenan?" Ta ce, "Ba ni da saurayi wanda nake so." Ya ce, "Ayya, Allah ya baki." Ta yi dan murmushi tare da ƙara maki murya ta ce, "Adil, mai zai hana ka nemi aure na?" Ya ce, "What? Ki san me kike faɗa kuwa Maisha?" Ta ce, "Eh, na sani Adil, kaga kai an baka one month, ni kuma yanzu gobe za mu fara exam na zuwa SS2, a nan kuma zan yi WAEC. Na san kana son Zina, ita kuma tana da burin karatu mai zurfi kafin aure. Kaga ni ma ina da burin karatun, amma daddy na ya ce a ɗaki na zan yi. Kaga in ka aure ni za mu taimaki juna, zan yi karatu na, idan Zina ita ma ta gama sai ka sake ni ka aure ta." Yayi shiru can ya ce, "Sorry Maisha, I cannot do it." Ya tashi ya bar wajen. Ta yi tsaki tare da faɗin, "Wallahi Adil, ko ta wani hali sai na zama matarka." Ta ji wani tsanin Zina a ranta. Su Zina an fara exam yanzu ba kamar da ba. Maisha an dan sake ma Zina kaɗan. Afras an bar school, su ma sun kusa fara WAEC, sai dai yakan ɗan su jefi jefi. Wayan Maisha ke ta ringing, ta yi tsaki ganin sunan Adil ya sa ta yi sauri ta ɗauka tare da faɗin, "Hello." Bai jira ta gama faɗin abin da za ta ce bai ce, "Ina ƙofar gidanku." Da sauri ta tashi ta ɗauki gyale ta fita, ta same shi cikin mota, ta buɗe ta shiga da murmushi a fuskanta. Ya kalle ta ya ce, "Maisha, na amince da ƙudurinki, zan aure ki, amma zan sake ki bayan Zina ta gama karatu, dan ita nake so." Ta ce da ita ce zaɓi na. Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Babu komai, amma da sharaɗi." Ya ce, "Na me?" Ta ce, "Kar ka faɗa ma Zina yadda muka yi." Ya ce, "Babu komai." Suka yi sallama ya wuce. Ta shiga gida tana murna ta sami Adil. Ta ce, "Ai Adil, kai da Zina har abada." Ta yi wani irin dariya wanda ita ta san mai take nufi. Yau Zina ta yi mamakin canjin Maisha, ganin haka yasa take faɗa mata Adil ya daina kula ta. Maisha ce, "Ki share shi ke tun da ba a dole." Zina ta ce, "Baki san yadda nake son Adil ba Maisha, wallahi ina son Adil fiye da komai. Duk na rami, ko abinci ba na iya samun ci in ƙoshi saboda tunanin shi. Ya ƙi min uzuri. Wallahi Maisha, ban son in yi aure ban kammala karatu ba, domin ba zan iya ba mijina kulawan da ya dace ba, ga karatu ga hidiman mijina. Kin ga in na gama karatun in muka yi aure zai samu kulawa sosai." Maishi ta yi shiru, amma ji take kamar ta shaƙi Zina dan haushi. Ta ce, "Zina, tunda kin dage karatu zaki sai ki ni, bari in je ina da abin yi." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode.